Bokaye da masihirta da 'yan bori. An gane ko? Satin da ya gabata mun yi karatu, ya biyo da mu muka dan tattaɓa su kan haɗarinsu da kuma irin abin da suke yi na shirka da kafirci aikinsu. Kuma gurinmu shine don su gane gaskiya, su komo ga Allah in Allah maɗaukin sarki na son su da shirya da jajila. Ashe saƙo ya kai musu, shi yasa ni ma aka turo mini da saƙo. Takarda ce ga ta aka ta wajen guda uku ne samu irin ta. Ɗaya na same ta bisa mota, ga ta uku ce, shi yasa ma zan nuna muku ita. Kun gane ta nan cikin tsakiyar nan, sunana ne an ka rubuta, sunana ne an ka sa nan tsakiya, an ka wata kibiya, an gane ko, da wani da wata kurciya kurciya. To dalilin da yasa na haska takardar don ku ganta, barazana ce, barazana ce aka turo, watakila a ba mu tsoro. To ni da in ka kalle ni ka san ni ba dan bid'a ne ba, bale mutum ya ba mu tsoro na abin da muke yi cikin sunna an ka kyankyashe mu. Ni ba dan bid'a bane ba da wani mushriki ko wani matsafi zai ba tsoro. Wannan ni takardar, ƙara takardar naman da an ka cire nama an ka zubda aka yadda ta, wallahi ta yi bani tsoro da ita. An gane ko? Ku tuba ku koma ga Allah. Tsafi ka kafirci ne. Allah yake cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kiyayya ce tsakaninmu da mushrikai, kiyayya ce tsakaninmu da matsafa, hatta tu'minu billahi wahda, har sai sun yi imani da Allah. Ba ma jin tsoron abin da duk kuke hada Allah da shi. In kaga wani abu ya same mu, to sai abin da Allah ya so. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka ce da su babu abin da zai samu mu sai abin da Allah madaukin sarki ya rubuta muna. Kuma har yanzu ina kai, wala akhafu ma tushrikuna bihi, har abada. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi. Kuma mu abin da Allah madaukin sarki da manzansa ya yi mana umarni mu yi riko da shi, da shi muke riko, da shi muke riko. Muna da kariya wallahi, sai dai ka gan mu yadda ka gan mu gobe haka za ka gan mu jibi insha Allah. Saboda mun yi riko da wasu dalilai waɗanda muna da tabbacin su, ga Allah muka dogara. Ala inna hizballahi humul ghalibun. Sojojin Allah suke tare da mu. Ku bari in ba ku sirri, wallahi kawai wani matsafi ko wani dan bori ko wani mushriki shi baka tsoro. Musulunci ya karantar da mu addu'o'i wanda zaka yi, wallahi babu abin da ya isa yayi maka. Bari in baku 5 cikin 10 abin da mun ka dogara da shi. Abu na farko, karanta suratul baqara. Hadisi ya tabbata, hadisin Umama, hadisin Imamu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa iqra'u suratul baqara, ku rinka karanta suratul baqara, fa inna akhzaha baraka, riko da suratul baqara akwai albarka, wa tarkaha hasra. Annabi yace barin karanta suratul baqara hasara ne ga musulmi. Sai ce wala tastati'uha al-batala. Muawiya yana ɗaya daga cikin marawaita wannan hadisi, yake cewa al-batala ma'ana as-sahara. Har abada masihirci wallahi ba zai samun iko ga mutumin da yake karanta suratul baqara ba. Kun shi dai mun yi roƙo da ita. Na biyu, hadisi wanda muttafaqun alai, hadisin Abu Huraira. Shaidan da kansa ya bada wannan labari na wannan addu'a, kuma annabi ya tabbatar da cewa lalle abin da ya faɗa gaskiya ne. Sadaqaka wa huwa kadhub, yayi gaskiya amma makareci ne. Annabi dai Abu Huraira da ya zo ba annabi labari, annabi ya ce mai haka yake. Annabi ya ce man qara'a ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi, fa inna alaihi min Allah hafiz, yana daga mai tsaro daga wurin Allah. Wala yaqrabannahu shaytanun abada, har abada shaidan ba zai kusance shi ba. Ka ji abin da mun kai riko da shi. Hadisin Umar radiyallahu an na biyu na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya samu sallar asuba cikin jama'a, Fa huwa fi zimmatillahi. Wannan yana cikin fi zimmatillahi, ma'ana fi amanillah, yana cikin amincin Allah, yana cikin kariyar Ubangiji, dan amana ne na Allah. Annabi ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, duk wanda ya karanta ta so 100 inin nan, har abada babu wani shidanin aljanin da isa ya shafe shi ko shidani daga cikin shidannai. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Imam Muslim, yake cewa duk wanda ke karanta ko ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara, Annabi ya ce kafatahu min kulli sharrin wasu, ma'ana sun isan masa da dukkanin wani sharri da abin cuta. Amanar rasulu. To mu kashi abin da mun kai riko da su. Da haka tsahin matsahi ko bokancin boka ko sihirin dan sihiri ko borin dan bori, wallahi bai isa ya ba mu tsoro ba. Abinda Allah ya faɗi sai mun faɗe shi, abinda sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta faɗi sai mun faɗe ta.